Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Muhammad Sanusi na biyu ya ziyarci gidan marigayi Muhammad Buhari a Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An tabbatar da rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammad Buhari a ranar Lahadi 13 ga watan Yulin 2025. Manyan 'yan siyasa da sarakunan gargajiya sun samu halartar jana'izar marigayi a garin Daura da ke jihar Katsina. Shafin Sanusi na biyu Dynasty ta wallafa a shafinta na Facebook cewa Sanusi ya ziyarci gidan marigayi Muhammad Buhari a Kaduna. Sarkin ya kai wannan ziyara ne bayan cece-kuce da aka yi a baya lokacin rasuwar marigayi a birnin London. Babban abin da ya fara janyo magana shine rashin ganin Sarki Sanusi na biyu a wajen jana'izar Buhari da aka yi a ranar 15 ga watan Yulin 2025. Wasu na cewa masoyan mai martaba Aminu Ado Bayero ke maganganun saboda Sanusi na biyu bai halarci jana'izar ba. Sai dai shi kuma Aminu Ado na gaba cikin waɗanda suka halarci jana'izar a ranar Talata 15 ga watan Yulin 2025. Daga bisani makusancin Sanusi da aka kira Muhammad Alhatu ya fitar da sanarwa kan dalilin rashin ganin basaraken yayin jana'izar. Ya ce Sanusi na biyu ya halarci wani taro ne a birnin London, wadda shine dalilin rashin samun damar zuwan Daura. Sai dai a yanzu sarkin ya ba maraɗa kunya saboda tashi ya yi takanas ta Kano har gidan marigayin. Sarkin ya kai ziyarar ta'aziyya ne a ranar Talata 5 ga watan Agusta 2025 domin jajantawa iyalan marigayin. Yayin ziyarar, sarkin ya yi musu jaje tare da addu'ar Ubangiji Allah ya yi wa tsohon shugaban rahama da saka masa da gidan aljanna. Sanarwar da aka fitar ta ce mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu PhD CON ya kai ziyarar gidan marigayi tsohon shugaban kasa Janar Muhammad Buhari da ke Kaduna domin yi wa iyalai ta'aziyya. Sarki Sanusi ya kai ziyarar ne a ranar Talata 5 ga watan Agustan 2025. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.